Kaman yare da sahu a gefe guda an jingine batun harajin su kusan a yanzu kusan shekaru 2 nan kan zai gane ko shikenan har a gama.
A ina zai dawo.
Harajin yare da sahu.
Kwarai kuwa zai dawo. Mun san haka, su ma sun san haka. Duk wanda yake da dangantaka da sufuri ga abin da zai, duk harkar sufuri ga yadda za a yi ta, duk ababen hawa ga yadda za su yi, ga yadda titunan mu za su kasance. To duka wannan bayanan suna ciki, da hanyoyinmu na birni da hanyoyinmu na ƙauye da harkar sufuri a cikin ruwa da sauransu, duka dai muka zayyana. Harkar sama, harkar bututu, duk muka zayyana a kundin nan. Suka zauna wajen su kusan sati 2 suka fito mana da kundi wanda muka karɓa ran Litinin. Muka karɓi wannan kundin. To yanzu abin da ya rage mana Wannan Litinin da ta wuce.
Wannan Litinin da ta wuce.
Yanzu abin da ya rage mana wannan shine mu ɗauki wannan kundin, kuma wannan mutanen da muka haɗa mun tabbatar suna da fasahar. Yanzu abin da ya rage mana a gaba shine mu rubuta takarda mu kai wa abin nan majalisar zartarwa ta jiha.
Ta jihar Kano.
Ta jihar Kano, ta yadda da wannan kundin da muka yi. To in majalisa ta yadda, shikenan.
Sai aiwatarwa.
Sai aiwatarwa. So mutane za su ga canje-canje da yawa A jihar Kano.
A jihar Kano. Amma mutane za su zo su ji a kundin da aka gabatar muku waɗannan manyan abubuwa ne aka fi taɓowa wanda kai tsaye al'umma za su gane kaza zai koma kaza, sha'ani kaza.
Duk motar da take garin nan sai mun mata rajista, sai mun san mai ita, sai mun san mai tukata, kuma sai sun ba da alƙaluma. Wannan kuma shawara ce wadda ta taso daga kan cewa harkar tsaro da harkar gudanar da gwamnati yau da kullum.
A baya-bayan nan batun haraji ya taso a Najeriya gaba ɗaya, wanda kusan an yamutsa hazo, musamman ma wasu na ganin cewar akwai yawan harkokin sufuri amma kuma sha'anin karɓar harajin duk babu.
To shi haraji matsalarsa, duk duniya ba wanda yake son biyan haraji, babu mutum ɗaya. Ƙasashen da suka ci gaban da ake faɗi da nan ko su Amerika su Ingila, ba mai son biyan haraji.
A dole ake biya.
Doka ce za a shimfiɗa a ce sai ka yi haka. To
To amma yanzu kaman yare da sahu a gefe guda an jingine batun harajin su kusan a yanzu kusan shekaru 2 nan kan zai gane ko shikenan har a gama.
A ina zai dawo.
Harajin yare da sahu.
Kwarai kuwa zai dawo. Mun san haka, su ma sun san haka. Saboda wannan kundin da muke da shi sai da muka zauna da duk ƙungiyoyin sufuri, ba sau ɗaya ba, sau biyu ba, sau uku ba. Duk wani abu da ya kamo ya tashi sai mun zauna da su, mu ce musu ga tunaninmu, ku ya kuka gani. Yanzu ma mun fara zancen rijistar ababen hawa, kuma mun yi ta zama da su. To mun fahimci juna ga yadda inda za a dosa. Harajin ababen hawa mun fahimci juna za a yi shi. Kano cibiyar kasuwanci ce, kuma aka ce guri cibiyar kasuwanci ce, to dole a kawo, dole a ɗauka. A cikin tsarin da muke ciki shine mun fara, amma ma zan faɗi, amma ba mu gama aikin ba na ƙasa. Mun fara aikin dai. Yanzu duk wata babban mota, duk wata babban mota nan ba da daɗewa ba, in mun gama tuntuɓar masu alhaki a cikin harkar, yau da rana za mu zauna da jami'an tsaro. Nan ba da daɗewa ba, ba wata babban mota da za ta shigo Kano da rana sai dare.
Ko kaya suka ɗauko su
Ko me ka ɗauko, ko me ka ɗauko sai dare. Kayan masarufi ne, siminti ne, mai ne, da me ba ka shigo garin Kano ba sai dare.
Da yaushe kuke sa rai wannan doka ta fara aiki?